Rahotanni sun bayyana cewa aƙalla jihohi 10 ne ake fuskantar taƙaddama bayan wasu masu neman takarar gwamna sun ƙi janyewa domin baiwa wani ɗan takara damar zama zaɓin jam'iyya ba tare da an gudanar da zaɓe ba. Jihohin da rikicin ya fi bayyana sun haɗa da Kwara, Oyo, Adamawa, Filato, Bauchi, Lagos, Nasarawa, Rivers da Yobe. Wasu daga cikin jihohin, gwamnonin da manyan shugabannin APC na ƙoƙarin samar da sulhu da daidaito domin kauce wa rikicin cikin gida a jam'iyyar, amma da dama daga cikin masu neman takarar sun dage cewa dole ne a gudanar da zaɓen fitar da gwani cikin gaskiya da adalci. A jihar Kwara, inda ake da yawan masu neman takarar gwamna fiye da kowace jiha, wasu 'yan takara sun bayyana cewa babu wanda aka amince da shi a hukumance a matsayin ɗan takarar jam'iyyar ta hanyar maslaha. Haka kuma a Lagos, wasu masu neman takara sun yi watsi da raɗe-raɗin cewa mataimakin gwamna Obafemi Hamzat shi ne zaɓin shugabannin APC, inda suka buƙaci a baiwa kowa damar fafatawa cikin adalci da gaskiya. A jihar Adamawa kuwa, Comrade Mustapha Salihu da Joel Madaki sun janye daga takarar gwamna kafin gudanar da zaɓen fitar da gwani. Rahotanni sun nuna cewa Mustapha Salihu ya sauya akala zuwa neman kujerar sanata, yayin da Madaki ya marawa Abdurrahman Haske baya domin baiwa jam'iyyar damar samun haɗin kai da daidaito a jihar. A ɓangaren jihar Rivers kuwa, Gwamna Siminalayi Fubara ya sanar da janyewarsa daga takarar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar APC gabanin zaɓen fitar da gwani. Fubara ya bayyana cewa ya ɗauki matakin ne bayan tuntuɓa da iyalansa da ma abokansa da magoya bayansa, yana mai cewa zaman lafiya da haɗin kan jihar Rivers sun fi muhimmanci fiye da duk wata buƙata ta siyasa. Sai dai duk da rikice-rikicen da ake fuskanta a wasu jihohi, akwai wuraren da jam'iyyar ta samu nasarar cimma matsaya cikin lumana. Jihohin da aka cimma matsaya kan ɗan takara guda sun haɗa da Borno, Kano, Kaduna, Ogun, Katsina, Kebbi da wasu jihohi da dama, lamarin da ke nuna yadda tsarin maslaha ya samu karɓuwa a wasu yankuna. Masana harkokin siyasa na ganin cewa APC na ƙoƙarin haɗa kan jam'iyyar ne gabanin babban zaɓen 2027, amma rashin amincewa da tsarin maslaha daga wasu 'yan takara na iya haifar da ƙarin rabuwar kai da rikice-rikicen cikin gida a jam'iyyar. Jam'iyyar dai ta shirya gudanar da zaɓen fitar da gwani a jihohi 28. Za a yi amfani da tsarin zaɓen kai tsaye a wuraren da ba a cimma matsaya ba.